Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da ake dabda cika shekara guda da kafa sabuwar gwamnatin APC a Najeriya, fadar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta shirya tankaɗe da rairaya a kunshin ministoci, wato majalisar zartarwa, wadda wata majiya mai tushe ta ce wasu daga cikin ministocin ma dole su taɓa ƙasa. Gabar da mutanen ƙasa da mabiya ƙungiyoyin ƙwadago ke ci gaba da kokawa da tsada da ƙuncin rayuwa. Yanzu haka guda cikin gwamnonin Najeriya ya zartar da ƙudurin ɗaga darajar mafi ƙarancin albashi zuwa ₦70,000 a kowanne wata. Amma dai ƙungiyar NLC ta ce can ga gada. Tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya ce bulaguran da gwamnonin Arewa suka yi zuwa ƙasar Amurka domin neman mafita kan matsalar tsaro babu komai cikinta face tsantsar jahiltar kundin tsarin mulkin Najeriya da kuma rashin iya siddi. Gwamnatin jihar Kano ta kaddamar da kwamitin nan da ta kafa a makonnin baya domin bankaɗo badakalar da aka tafka zamanin mulkin Ganduje da kuma rikice-rikicen siyasa da suka auku. Sai dai kuma masana na fayyace cewa babu komai a wannan yunkuri sai asarar dukiyar Kanawa. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Nan da 29 ga watan Mayu mai kamawa ne dai gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu za ta cika shekara guda a gadon mulki da saba layar rantsuwa ga shugaban ƙasar, wadda a bisa al'ada idan irin wannan lokaci ya zo masu mulki sukan yi waiwaye da Bahaushe kan ce adon tafiya ta fuskar yin taza da tsifa ga nasarorin da suka samu ko ƙalubale wajen gudanar da mulki. A yi murnar nasara kuma a yi alhinin rashin cimma wasu muradai, sa'an nan a sake ɗaura ɗamara domin tunkarar raguwar shekarun da za a shafe ana wannan mulki. Ita ma gwamnatin Jagaban, rahotannin ƙarƙashin ƙasa sun ce ta kammala shirye-shiryen yi wa majalisar zartarwa garan bawul idan wannan lokaci ya zo na cika shekara guda, ta hanyar korar wasu daga cikin ministocin da ba su taɓuka abin a zo a gani ba, tare da sauyawa wasu daga cikinsu matsuguni, wato ma'aikatu, wala Allah gudunmawarsu tafi tasiri idan an canja musu ma'aikata. Wata majiya daga fadar shugaban ƙasa da ta buƙaci Kowane Gauta ya saka ya suna ta tabbatar mana da cewa akwai wasu muhimman ma'aikatu biyu da ruhin aikin su ke da alaƙar kai tsaye da cin nasarar kowace irin gwamnati, kuma shugaban ƙasa yana da hanzari kan irin rawar da suke takawa a yanzu, don haka akwai yiwuwar a samu canji kan matsayin ministocin da suke riƙe da waɗannan ma'aikatu. Haka nan majiyar ta tabbatar da cewa duk da sirrin ciki sai hanji, sannan kuma akwai ƙulle-ƙullen siyasa wajen auna girman buƙata da ke gilmawa tsakanin masu ido da kwalli, amma tabbas akwai ministocin da idan za a yi la'akari da ƙwazonsu ne to za su iya taɓa ƙasa, domin dai babu abin da suke yi a zauren majalisar zartarwa face zaman shan shayi ko ɗumama kujera. Ko da yake dai majiyar bata gushe ba sai da ta fito mana da girman ƙalubalen da ke tattare da fitar da kuɗi a ƙarƙashin wannan gwamnati. La'akari da halin matsin tattalin arziki, ko da minista ya zo da wasu buƙatu ba lallai su samu karɓuwa ba, sai dai kuma idan ɗan gaban goshi ne wanda akan samu irinsu a kowace irin gwamnati, amma dai a mafi yawancin lokuta abin da gwamnati ta fi so shi take aiwatarwa. Rawar da kowace gwamnati ko mai mulki ko shugaba ke takawa dai ita ce talakawa ko jama'ar gari ke aunawa wajen yi mata hisabi da sake bayar da dama ko aron ƙuri'ar su idan lokacin zaɓe ya zagayo, wanda a wannan gaba da gwamnatin ke shirin yi wa kanta hisabi, su ma mutanen ƙasa na ƙirga asarar da suka tafka tun daga farkon jawabin shugaban ƙasa na saba layar rantsuwa, wanda a wannan lokaci ne ya ce zamanin tallafin man fetur ya wuce, da a wajen wasunsu wannan shine ɗan ba na shigar rayuwarsu halin ni'yasu. To amma domin rage raɗaɗin duka dai a cikin matakan da gwamnatin tarayyar ke ɗauka, idan ba a manta ba a makon jiya ta ƙaddamar da shirin bayar da rancen kuɗi ga mutanen ƙasa domin mallakar wasu muhimman abubuwa waɗanda suke da buƙata amma kuma babu sarari. Wadda wannan tsari da aka ce zai fara da ma'aikata a karon farko ya zo da wasu sharuɗa da ƙa'idoji ababen lura, kuma ta yiwu tunda an ce akwai kuɗin ruwa ba lallai mutanen arewa musamman musulmai su ci gajiyarsa ba. Shin wai ma menene abin lura?
Cikin wannan batu ne, musamman rukuni ko ajin mutanen da za su ci gajiyarsa. Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, masharhanci kan al'amuran tattalin arziki daga Jami'ar Ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke Kano, ya ba wa kowane gauta amsar wannan tambaya.
Idan muka kalli wannan tsarin ba da bashi da gwamnatin tarayya ta bijiro da shi, zai taimaka matuƙar gaske wanda yake gini ya kammala gininsa, wanda yake son ya sai wani abin hawa don sauwaƙawa kansa zirga-zirga ko ya riƙa neman abinci da shi, to wannan wata dama ce da mutum zai wannan. Ma'aikacin da yake son soma wata sana'a, to wannan wata dama ce da mutum zai ci gajiya idan ya bi matakan da ya kamata ya bi ya samu wannan bashin. Sannan yana da kyau mu sani cewa wani abin ban sha'awa shine wannan bashin da gwamnatin tarayya ta ware kimanin biliyan 100 don aiwatar da shi, to ba maganar ka kawo jingina, abin da ake ce collateral. Wani abin ban sha'awa, kuɗin ruwan da za a caza bai kai kaso 10 ba. Kaga in banki ne kaso 27, 28, wani wajen har kaso 30. Ko mu sani cewa idan aka zo, matuƙar mutum ya cika sharaɗi, ba buƙatar sai kana da sanayya da kowa. Saboda haka a yanzu haka gwamnati ta ce abin ta raba shi gida biyu. Kasan farko waɗanda za su ci gajiya su ne ma'aikata. Ma'aikatan walau na tarayya, walau na jiha, walau na ƙananan hukumomi, matuƙar mutum aiki yake yi, to kana cikin kasan farko. Sai dai mutane su sani cewa gwamnati ta ce 15 ga wata mai kamawa to za a rufe karɓar takaddun waɗanda suke da sha'awar cin wannan bashin. Kaga duk wanda yake son ya ci gajiyar wannan bashin, lalle akwai buƙatar mutanenmu su hanzarta su cike bayanansu don a saka su a cikin jerin waɗanda za su amfana da wannan bashi da gwamnatin tarayya ta bijiro da shi domin sauƙaƙa rayuwa, domin taimakawa 'yan Najeriya waɗanda suke sha'awar su yi wata sana'a bayan aikin gwamnati da suke. In ma kayan abinci za ka siya ko ma dai menene, to gwamnati ta ce ka zo ka cike, matuƙar ka cika sharaɗin to za ka iya cin gajiyar wannan bashin. Kawai inda nake da tsokaci a kansa shine na gani da na shiga portal ɗin an ce wai tsawon wata 6. To gaskiya in dai dan al'ummar Najeriya su amfana ne, wata 6 ya yi kaɗan, kamata ya yi shekara 1, 2 ko shekara 3. Na biyu, na ga da na shiga portal ɗin ba a ba da cikakkun bayanai akan nawa ne kuɗin da za a ba kowane mutum ba. Shi ma akwai buƙatar gwamnati ta faɗi nawa ne kuɗin. Shi kansa kuɗin ruwan, abin da muka gani a bayanai an ce kuɗin ruwa mai sauƙi, mun san bai kai kaso 10 ba. Shi ma akwai buƙatar a fito a faɗi abin ya yake.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani kenan, shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan ɗa'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma FIDAC. Ko da dai akwai masu hanzari hallau da suke jin ya kyauta a riƙa yi wa gwamnatin tarayyar uzuri, musamman la'akari da ganin cewa tana tunkuɗo wa jihohi maƙudan kuɗaɗe daga akushinta kusan kowane wata, adadin yawan kuɗin da aka ce ya ƙaru da fiye da kaso 20 cikin 100, ba don komai ba sai don su samu sukunin yi wa jama'ar su hidima. To amma tuni wasu daga cikin gwamnonin ƙasar nan suka fara yin hoɓɓasa domin ɗaukar matakan kyautata rayuwar al'umma, musamman ma'aikata. Gwamnan jihar Edo Godwin Obaseki shine ya fara shelanta wa duniya ƙudurinsa na ɗaga darajar mafi ƙarancin albashin ma'aikata, wanda cikin jawabinsa da ya yi lokacin ƙaddamar da shalkwatar 'yan ƙwadago da gwamnatin jihar ta gina, ya ce wannan ɗaga likafar albashi da ya kai 70,000 daga naira 40,000 da gwamnatin sake biya a baya zai fara aiki daga ranar 1 ga sabon watan Mayu mai kamawa. Gwamna Obaseki ya ce dukkanin wasu cikakkun bayanai da suka danganci mafi ƙarancin albashin da jiharsa za ta ci gaba da yi wa ma'aikata zai zama sananne ga al'umma a jawaban bukukuwan ranar ma'aikata ta wannan shekara, wato May Day. Shin ko hakan wani aikin ƙwarai ne da za a so sauran gwamnoni su yi koyi ko don rage wa jama'a raɗaɗin halin da ake ciki? Kamarar Kabir Ado Minjibir shine mataimakin Kamar Joe Ajaero a kunshin shugabancin ƙungiyar kwadagon ta Najeriya NLC, ya ce kai dai kawai a sha'ani.
Wannan Wani abu ne da Bahaushe yake kira ba yabo ba fallasa, kuma wannan bai yi daidai da bukatunmu ba, domin a halin yanzu dokar da take ta mafi ƙarancin albashi a Najeriya bata bawa jihohi dama ba akan ƙayyade mafi ƙarancin albashi kowace jiha ba. Kuma yana ɗaya daga cikin abin da ƙungiyoyin kwadago tun a wancan lokaci, lokacin shugabancin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, suka yaƙa akan cewar ba a yadda a bawa gwamnoni dama su dinga mafi ƙarancin albashinsu ba. To amma kamar yadda aka sani a dokance, idan gwamnatin tarayya ta tsaida mafi ƙarancin albashi, to jihohi suna da dama su ƙara akan wannan abu da aka tsayar, amma ba su ba da ƙasa da haka ba. Za a iya tunawa tun daga lokacin da aka yi mafi ƙarancin albashi na 18,000 shekaru 5 baya kenan, wasu daga cikin gwamnoni kalilan wanda sun hada da ita kanta wannan jiha ta Edo dama sun ƙara akan wannan 18,000, shine suka mai da shi 40,000 mafi karanci, kamar jihar Lagos da kuma wasu daga cikin jihohi a Najeriya duk sun ƙara. To a yanzu akan wannan 40,000 wacce wasu jihohi suke biyan 18,000, ita ce ya ƙara zuwa 70,000. Amma muna tabbatar da cewar idan aka fidda mafi ƙarancin albashi wanda ake tattaunawa a yanzu, to ya zama wajibi ita ma wannan jiha ta ɗaga darajarsa zuwa mafi ƙarancin albashi da aka yarda da shi. A halin yanzu dai an samu daidaituwar alƙalima da murya ɗaya tsakanin ƙungiyar NLC da TUC, wanda an miƙa wa gwamnatin tarayya mafi buƙata ta mafi ƙarancin albashi na 615,000 ga ma'aikatan Najeriya. Kuma mun yi muka wannan buƙata ne a lokacin da ba a cire tallafin wutar lantarki ba, kuma sannan ba a daɗa tsintar kai a cikin wahala ta man fetur ba, wanda a yanzu ana siyan kusan litan man fetur akan ₦1,000. Saboda haka ƙungiyoyin kwadago suna tunanin ma sake sabunta wannan buƙata tasu. Taro da za a kira na gaba a shi wannan kwamiti na mafi ƙarancin albashi, za a tattauna ne a ga bukatu da aka zo da shi daga murafu guda uku, da ɓangaren ƙungiyoyin kwadago, da ɓangaren kamfanoni masu zaman kansu, da kuma ita kanta gwamnati mai take cewar za ta iya bayarwa. To daga ƙarshe in an tattauna an cimma matsaya guda ɗaya, shine za a tura majalisar ƙasa domin ta amince ta mai da shi doka, sannan kuma sai a sanar da dukkan ma'aikatu na gwamnatin tarayya da kuma sauran jihohi wanda ya zama doka cewa mafi ƙarancin albashi a Najeriya kaza ne. To wannan shine halin da ake ciki.
Maga yaƙin Minjibir kenan, Comrade Kabiru Ado, mataimakin shugaban ƙungiyar kwadago ta Najeriya NLC. Matsayin gwamnonin jihohin Najeriya dai da kuma irin rawar da suke takawa kan muhimman bukatun jama'ar su abin dubawa ne a wannan gaba. Gabar da aka rawaito cewa gwamnonin Arewa maso yamma da Arewa ta tsakiya sun yi bulaguro zuwa ƙasar Amurka a makon jiya. An je an tattauna da su a birnin Washington DC ƙarƙashin gayyatar cibiyar rajin wanzar da zaman lafiya ta Amurka domin gano tushen matsalar tsaro da kuma magance ta a wannan yanki na Arewa. Wannan tattaki na gwamnonin Arewan, cikinsu har da na Kano, ya bar baya da ƙura. Wasu daga cikin mutanen ƙasa na ta fassara kala-kala, har ma wasu suna cewa kawai dai an je taron shan shayi ne ko yawon shaƙatawa. A wajen su babu abin da zai sauya tunda dai an shayin irin wannan taro a baya bai haifar da wani alheri ba. Ko da a wasu kalamai da tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido yayi, mun ji gabar da yake tabbatar da cewa tafiyar da gwamnonin Arewan suka yi zuwa wacar ƙasa domin neman maganin matsalar tsaro babu komai cikinta sai jahilcin da suke da shi ga kundin tsarin mulkin ƙasa da kuma rashin iya mulki. Domin dai a wajensa harkar tsaro tana wuyan gwamnatin tarayya ne, ba wasu ƙasashen Turawa ba. Da yake an ce kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai makwabcin mai akuya ya sayi kura. A yayin da gwamnonin ke shan suka kan wannan bulaguro, nan jihar Kano akwai muhimman batutuwa da suke ɗaukar hankali bayan naɗin da aka yi wa ɗan tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a mukamin kwamishina da labarin sake ci gaba da yamutsa hazo. Akwai kuma zancen ƙaddamar da kwamitin nan da zai yi tankaɗe da rairaya game da badakalar da aka tafka a zamanin mulkin Ganduje. A yau ne dai aka kaddamar da wannan kwamiti da gwamnatin jihar ta kafa a makonnin baya, wanda kaddamar da shi ɗin ma ya sake janyo fitar ra'ayoyin mutane kala-kala. Shin ko menene ra'ayin jam'iyyar APC kan wannan lamari? Cikin tattaunawar mu da barista Abdul Fagge, babban lauyan jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa kuma mashawarcin jam'iyyar ta APC ta fuskar shari'a a jihar Kano, shi ma ya ce gwamnatin NNPP ta bar jaki ne kurum tana dukan taiki, kuma bita da kullinta ba zai haifar da sakamako mai kyau ba, la'akari da wasu shari'o'i masu alaƙa da irin wannan motsi.
In ka koma irin shari'a ta Amaechi da gwamnan Rivers State, kotuna da yawa ciki har da kotun koli sun ce irin wannan hukumar tamkar kawai hukuma ce da za ta ji bayanai, ba ta da wani tasiri dangane da hukunci ko kuma dangane da cewa duk wani bayani da aka yi a gabanta ya zama shaida, ko kuma duk wani abu da aka yi a gabanta ya zama na cewa mutum ya aikata wannan abin da ake tuhumar shi da shi. Za a yi ɗauki kuɗin al'umma kafa hukuma a yi ta biyan allowance allowance, wanda a ƙarshe ga matsayin ita hukumar da duka kuma wani bayanai da ta samu, iya bayanan ga matsayin shi, kamar kawai a ce mai neman bayani ne ya kira mutane ji bayani. Wannan shine matsayinta a shari'a, domin abin da kotuna suka faɗa kenan a wannan shari'a da na gaya maka. Dangane da magana bita da kulli, ai wannan ba ma sai an gaya wani ba, tabbas haka ne, saboda ita gwamnati duk lokacin da gwamnati ta zo aka ce an rantsar da ita, to magana fa ta siyasa babu ita, magana ce ta ayi wa al'umma aiki kuma ai duka abin da ya dace na gwamnati. Ita kuma gwamnati ci gaba ce, ba ta mutuwa. Dan a shari'o'i da yawa kotuna sun ce government is a continuous exercise. Kaga kawai abin da waccan gwamnatin ta tsaya sai wannan ta dora ta ci gaba. To idan bincike ne irin wannan za a yi, kamata ya kaga a faro shi tun daga 1999 da muka dawo doro na demokaradiyya, domin a yi binciken sabida al'ummar Kano, tunda al'ummar Kano ba wai daga 2023 ba ne suka fara, su suna nan dama. To sai a yi bincike saboda gwamnati ita ta al'umma ce. To amma kaga sai aka ƙayyade wani lokaci na gwamnatin mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa na yanzu. Kuma dangane da ciki da gaskiya, ai wannan tabbas hakan ne, saboda komai ai da hujja ake yi a zo da shi a ji, amma ba kawai a nemo wannan kwamishin da na gani mambobin na gansu wasu ma 'yan jam'iyyar NNPP ne kuma suna cikin mambobin. Kuma an ka koma dokan ma ta Kano da ta ba da ikon kafawa, ta faɗi irin yanayin mutanen da za a sa, bata ce a sa 'yan jam'iyya ba, domin abu ne da za a ji bayanai na gaskiya, a fidda bayani na gaskiya. Amma kaga hukuma ce da gwamna ya naɗa, in ka kalla kenan ya zama na cewa abu ne kawai za a yi wanda bai kamata a sa 'yan siyasa a ciki ba.
Barista Abdul Fagge kenan, babban lauyan jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Sai dai kuma wannan labari na ci gaba da ɗaukar hankali ne a gabar da shi ma zancen naɗin mukamai a kunshin gwamnatin NNPP ɗin ke ɗaukar hankali. Biyo bayan naɗin da aka yi wa ɗaga jagoran tafiyar su kuma tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wato Mustapha. Ganin yadda aka yi ca akan wannan naɗi, tsofaffin hannu suka ga dacewar shigowa domin yin tariyar baya ko don haska cewa zaren fa ya saje da kalar yadin, la'akari da gwagwarmayar siyasa da mahaifinsa ya yi a Najeriya. Ga dai ɗan Litu Hussaini Getso.
Maganin Mustapha da Rabi'u Musa Kwankwaso da ake yi. Kwankwaso wannan lokaci lokacinsa ne, domin shi ne na uku a 'yan arewa waɗanda suke da tasiri a siyasar arewacin wannan ƙasa da ƙasar nan ma baki ɗaya. Na farko wanda aka sani shine tsohon gwamna kuma mahaifin ainihin Bukola Saraki, shi kuma mahaifin sunan Sala Saraki. Shine kawai ɗan siyasar arewa da yake kawo jiharsa ta Kwara har ya kawo maƙociyarta ta Kogi a zamaninsa. An yi wannan an gani, 'ya'yan nasa sun zama abin suka zama, sun yi gwamna, sun maimaita, yasa ta yi sanata, yanzu ma na kyautata sanata ce. Shi kuma Bukola Saraki ya yi gwamna shekara 8, ya yi sanata, ya sake sanata, ya zama ma senate president, amma a ƙarshe an samu matsala tsakaninsu da mahaifinsu. Na biyunsu kuma shine Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda shi ma ga abin da ya faru da shi, ya samu wata dama aka yi rigima da aka yi rigima, ya zo shi ma a ƙarshe aka yi mai gore in ya isa ya kafa jam'iyya, jam'iyyar kuma in ya kafa ya ci zaɓe. Cikin ikon Allah ya zo ya yi haka ɗin, Allah kuma ya je masa da haka, ya ci duk majalisun nan guda uku, shi yake wato leading a majalisun, majalisar dokoki ta jihar Kano da majalisar dokoki ta tarayya wato rep kenan da kuma senate. Sannan kuma a jihar ya kafa gwamna wanda aka zaɓe shi ƙarƙashin jam'iyyar NNPP wacce shi da Musa Kwankwaso yake jagoranta.
Ɗan Liti Hussaini Getso kenan, ɗan siyasa a Kano. Cikin waɗanda suka goyi bayan wannan naɗi dai, idan za a iya tunawa, har da wakilin Kano ta Kudu a Majalisar Dattijai, Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, wanda aka jiyo shi ya karaɗe kafafen sadarwa na zamani yana jawabin dalilai da suka sanya shi yake goyon bayan Mustapha a wannan naɗi, wanda a cewar wasu daga cikin mutanen yankinsa samsam hakan bai dace da ɗabi'un ƙwarai na shugaba ba, goya wa son zuciya baya. A don haka Suyuɗi Nasir Ziyara ma ke ganin cewa shure-shuren da kawun ke yi ba zai hana shi mutuwar siyasa ba.
To wannan abu da kake ta faɗa ba fa zai hana a bincike ka ba a gonakin da ka handime na mutanen Falali da kuma Filayen da ka handime na karamar hukumar Sumaila, to ba zai hana gwamnatin Abba ta bincike ka ba, ko Kwankwaso ya sa baki ba za a bincike ka ba. Abun mamaki, abun takaici, me yakon ka mai da hankali a wajen aiki da mutane suka zaɓe ka, amma ka je kana wani maganganu wanda ba su da amfani. To saboda haka muna baka shawara, koma mazaɓar ka ka je kai aiki. In ka shiga karamar hukumar Sumaila sai ka yi takaici, sannan ka shiga karamar hukumar Takai sai ka yi takaici a bisa wakilcin da aka tura Sanata Ino Giginya yake. Ya shekara 12 yana rep, amma akwai inda hanyar mota ce amma ta zama burtulin shanu. Akwai inda ruwan sha sai an yi tafiyar kusan kilomita 10 kafin a ɗebi ruwan sha. To wannan abin takaici ya ƙare a Sanata Ino Giginya. Muna baka shawara da ka dawo ƙasa ka yi aiki. Ka duba Kabiru Alhassan, ai aiki yake, ko kuma ka duba Sanata Barau Jibrin, ai aiki yake yi, amma kai ka je sai dai ka ta ihu a rediyo. Mu yan Kano ta Kudu ba ma san irin wannan abin da kake, ka zo ka yi mana aiki kawai a ƙasa.
Honorable Suyudi Nasir Ziyara kenan, tsohon ɗan takarar majalisar dokokin Kano na Sumaila a jam'iyyar SDP. Ko da dai wasu daga cikin mabiya APC ma suna da abin faɗe akan mabiya gwamnatin Kwankwasiyyar, musamman la'akari da yadda suka tura motar ƙarshe ta bulbule su da hayaƙi. A cewar Ibrahim Soja Kantin Kwari, iya abin da ya faru a gidan siyasar kwamishina Amina HOD aya ce ta cewa mai mura daban, mai shan magani daban.
Ina jajanta wa 'yan Kwankwasiya, musamman Rabi'u Ado Badawa ba Kwankwashe usul, wanda suka wahalta suka zaɓi gwamnati, suka sa aka zaɓi gwamnati. Amma yau wannan kwamishiniyar da aka yi mata transfer daga komai da ruwanka ta koma ma'aikatar jin kai, Hajiya Amina HOD, abin da ake zargi da abin da kika yi ba daidai bane ko ba ki kyauta ba. Domin ina ma a ce irin mu ni dan Gandujiya abokin adawa ne muke adawa dan kin kama ni ba laifi bane, amma irin sa Ado Rabi'u Badawa, jajircewar da suka yi a Kwankwasiya da gudunmawar da suka bayar. Oke, ku ba kwa san ai muku adawa, yan social media ku shiga taitayinku, yan midiyar Kwankwasiya ku shiga taitayinku, domin gwamnatin ku dai kun ba ta goyon baya, kun zaɓe ta, amma ba ta ku take ba, domin gashi nan ta fara muku bita da kulli.
Kana jam'iyyar APC, mai haɗa ka da siyasar jam'iyyar NNPP?
Wannan kama kaman ba zai haifar da Kwankwasiya ɗa mai ido ba. Mai girma gwamna, ina baka shawara ka bincika ka ga me yasa aka kama wannan kwakwaran matashin, duk da ba abin da ya haɗan da gwamnatin, bana yin ta, amma ina jajantawa Ado Rabi'u Badawa domin abokina ne dan gwagwarmaya, na san irin gwagwarmayar da yayi. Yau gashi nan har ta kai an gurfanar da shi a gaban kuliya, za a kai shi gidan ɗan Kande. Ina yan Kwankwasiya, ina aƙida take, ina kuma san Kwankwasiyar taku take? Gashi nan an fara muku bita da kulli. Kwankwasiya a jihar Kano, Allah ya ji kanku, Allah ya gafarta muku a siyasa.
Ibrahim Soja Kantin Kwari kenan, ɗan Gandujiya a jihar Kano. Wataƙila kalaman nasa suna kan layi dangane da tausayin 'yan Kwankwasiya idan an yi la'akari da kalaman jagoran ƙabilun Gombe mazauna Kano, wato Mai Nasara Luke Stephen, wadda ya leko yana faɗin su ma fa an ci gari da su, amma a yanzu bayan nasara ta samu an bar su da riƙe haɓa da tagumi, wanda suke fatan gwamna zai sake yin nazari da kuma yin duba game da wannan yanayi na watsar da su da aka yi.
Wanda muke kira mai girma gwamna da ya sake dawowa ya duba akan wannan watsi da aka yi da mu.
An yi watsi da aka yi da ku, kun ba da gudunmawa wajen ganin cewa
Shakka babu, mun ba da gudunmawa tun daga mulkin farko da aka yi inconclusive har ya kai ga wannan nasarar da aka samu. Bancin ma an yi watsi da mu, aka yi watsi da jagororinmu. To mu abin da muke kira ga mai girma gwamna shine watsin da aka yi ma da mu ba shi ba ne, an yi watsi da jagororinmu. Ya kamata abu ne da ya kamata a dawo a waiwayi jagororin namu. In aka waiwaye su, mu ma kaga sai su waiwaye mu. Abin da muke kira kenan. Domin wannan abin shi zai aika wa mutane signal mazauna Gombe da cewa tunda ana yi da mu anan, kaga ya nuna za a yi da su a can. Musamman ma na ɓangaren takarar shugaban kasa da mai girma jagora Rabiu Musa Kwankwaso ya fito nema. Kaga ya nuna abu ne wanda dan gwamna yayi da northern minority, musamman mu mazauna Gombe, kaga yana aika mutane mazauna Gombe cewa gashi an yi da, that is inclusive government kenan. An yi da mu anan, za a yi da kowa a Najeriya. Shine abin da muke kira ga mai girma gwamna ya waiwayi jagororin namu, su ma sannan su waiwaye mu.
Kamar su waye jagororin?
Idan har gwamnati ta yi da mu a nan, a misali, wannan abin za mu iya ɗaukan shi kamar a matakin samfur, domin abin da muka yi a nan shi muke aikawa can. Domin aikawan da muke a can wajen talla muke na cewa ga fa adalin gwamna abin da yake mana a nan.
Mai Nasara Luke Stephen kenan, jagoran ƙabilun Gombe mazauna Kano 'yan Kwankwasiya. Kafin mu naɗe tabarmar shirin, sai mun leƙa yankin ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, wadda muka ji wakilin yankin a majalisar tarayya Honorable Kabiru Alhassan Rurum yana yi wa mutanen yankinsa albishir cewa shirye-shirye sun kankama domin fara aikin janyo wutar lantarki tun daga titin Wudil har zuwa cikin garin Rano.
Ina amfani da wannan dama na ƙara sanar da al'umma wannan yanki gagarumin aikin wuta da nake so za a ɗauko daga ƙaramar hukumar Wudil Shigo ito Kibiya izo na izo Bunkure, shi ma an kammala komai. Karan jiya nan executive director na wannan ɓangare ya zo mana takardu, an gama, an amince, kuma za a zo a fara wannan aiki ba da daɗaya ba. Kuma shi kansa wannan aiki ya samu ne sakamakon haɗin kai da goyon baya na ƙungiyoyi na matasa, musamman ƙungiyar da ƙibu da kuma tsofaffin shugabannin ƙananan hukumar na Kibiya da Bunkure na wannan lokaci. Sun same ni a Abuja, suka nuna irin ga irin abubuwan da al'ummar mu suke da buƙata. Allah cikin ikonsa muna kan wannan abu yau wajen kusan shekara ɗaya da rabi. To yau dai gashi Allah ya tabbatar da wannan al'amari, kuma Allah yarda na mai farin cikin sanar da al'umma wannan yanki da ma na jihar Kano cewa wannan babban al'amari zai faru a kwana-kwanan nan, kuma dan kwangila zai zo ya fara aiki ga dangadan. Da ikon Allah za a kammala wannan aiki ba da bata lokaci ba. To dole a dinga mai da hankali wajen tabbatar da cewa matasa su kansu sun karkata da koyon sana'a da kuma aje girman kai, kwalin digiri da mutum yake da shi, shiga kasuwa ya nemi abinci. Harkar noma nan ma matasa su dinga shiga. Mu kuma shugabanni da Allah ya ara mana rana muke shugabanta al'umma, mu tabbatar da cewa muna fito da tsare-tsare na taimakon matasa.
Honorable Kabiru Alhassan Rurum kenan, wakilin ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure a majalisar tarayya.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Dalhatu, Murtala Abdullahi Dan Subdu da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.